أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Talata, 11 ga watan Ramadan, watan tara na shekarar Musulunci, yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da 11 ga watan uku miladiya shekara ta 2025. Kamar da kuka sani, muna kawo muku tafsirin Alƙur'ani a wannan wata mai girma, wata mai albarka, watan azumi, a wannan masallaci na hedikwata ta FOMWAN, ƙungiyar 'yan uwa musulmi, ko mu ce haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan uwa musulmi da take a nan Utako a birnin tarayya Abuja na Najeriya. A jiya mun tsaya aya ta 28 a cikin Suratu Lukman, bayan ƙarashe a wasiyoyi da Annabi Lukman al-Hikma yawa ɗan shi, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya haikayanto muna wannan wasiyoyi. Bayan su kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ja hankalin al'umma gaba ɗaya irin ni'ima daban-daban da ya yi musu na hore musu duk wani abu da ake ce alam, duk wata halitta ta Allah Maɗaukakin Sarki, domin dai ɗan adam ya samu natsuwa, ya samu karsashi, ya samu jin daɗi, domin ya cika babban aiki da Allah aiko shi, shine bautawa Allah Maɗaukakin Sarki, na babban manufa ta halittar ɗan adam da aljani ita ce bautar Allah, kamar da ya tabbata a cikin Alƙur'ani: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Yau insha Allahu za mu ci gaba a cikin wannan sura ta Suratul Luqman a aya ta 29. Malam, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
Allahu akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Alam tara anna Allah yulijul laila fin nahari wa yulijul nahara fil layl wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri ila ajalin musamma wa anna Allah bima ta'maluna khabir." Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa cikin ni'imomin Allah da cikin waton horewa da Allah Maɗaukakin Sarki yawa halittun shi daban-daban domin cika mission, ɗan adam ya samu dama ta cika mission da Allah aiko shi, babban aikin da Allah ya zo shi na shi. Allah ce, "Alam tara", ai tara ne, sai aka kawo wannan lam a wadda mun gani aljazima ce. Mun gane ko jama'a? Don haka sai aka shafe nu abin nan harfil illa. Alam tara Anna Allah yulijul layla fin nahari wa yulijul nahara fil layl wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri ila ajalin musamma wa anna Allah bima ta'maluna khabir. Shin kai mai tunani, mai karatu, mai tuntuni, ba ka gani irin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake kutsa dare a cikin rana? Yanzu ana rana, safiya, haske ko'ina. Ɗan lokaci kaɗan kaɗan sai dare ya riƙa shigowa. Kai ka san yanzu awa 2 da suka wuce da awa 1 da ta wuce, bai irin yadda rana take fallau fice da haske, bai yi kama da irin yanzu ba, wanda rana yanzu ta wuce mami, ta wuce zuwa faɗuwa. Ikon Allah ne. Allah shi ke yin wannan. A can cikin Suratul Yasin Allah yake cewa kullum fi falakin yasbahun. Rana da wata da sauran taurari dukkan su hanya guda suke bi, kowane yana da hanyar shi. La shamsa yanbaghi an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqun nahar wa hum fi falakin yasbahun. Don haka jama'a, Allah baka gani wannan ba ya ishe ka tunani, baka san yadda aka yi ba. Rana tana tafiya a hankali a hankali har zuwa ta zo ga faɗuwa, sai dare ya zo. To baka ga yadda Allah yake yin wannan ba? Wa yulijin nahara fil layl, ya shigar da kuma dare, abin nan, a rana, yini a cikin dare. Ana cikin dare, ƙarfe 7, ƙarfe 8, 9, 10, tsakar dare, can alfijir alkazib ya fito. Zuwa an jima kaɗan alfajir, abin nan, sadiq ya fito. Daga nan haske sai ya fara raguwa. Muna ji ko? Sai haske ya fara raguwa. Idan haske ya fara raguwa, a duhu ya fara raguwa, sai haske ya riƙa shigowa, ya riƙa shigowa. Duka wannan baka gani ka yi tuntuni cewa akwai mai yin wannan, cewa ba banza ke yin wannan ba? Baka tunanin wannan? Wasakhara shamsa, Allah ya hore ashamsa, waton rana. Allah ya hore rana, wal qamara, da wata, dukkansu Allah ya hore su ba yadda Allah yake son su kasance ɗin nan haka suke kasancewa. Rana ta faɗi, gobe kuma ta koma fitowa. Wal qamara, da wata. Wata tun yana ɗaya, yana jinjirin wata, crescent ake cewa ko, biyu, uku, huɗu, har ya kai full moon, shine kwana 14, 15. Daga nan ya fara da kirizi, yana ragewa, yana ragewa, har ya dawo yadda yake, ya koma ɓata, ya koma fitowa yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddare shi. Duka haka Allah ya hore su, kuma ba su taɓa clashing. Kullum yajri ila ajalin musamman, kowanensu yana gudana zuwa wani lokaci da Allah ya sanya mashi, wanda Allah ya rubuta fil azal. Ba wanda ya isa cikin waɗannan ya kauce ma wannan hukunci na Ubangiji, saboda su me? Bayi ne musakharun, bayi ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya hore da su yi haka. Kai ɗan adam, kai ne Allah ya ba dama da zaɓi. Wa man sha'a minkum wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Duk wanda ya ga dama ya kafirce, wanda ya ga dama ya imani, an baka wannan ‘yanci naka na zaɓi. Amma waɗannan halittun Allah bai ba su ba. Kai ko mala'iku Allah bai ba dama su yabba wannan iko yanzu suna iya saɓawa ko suna iya abin nan. A'a, Allah ya tsara musu na dole su yi wannan, kuma haka Allah ya ƙaddaru. To kai ɗan adam da Allah ya mutunta, yawa ni'ima, ya baka hankali da zaɓi, kuma yanzu shine za ka zo ka wa Allah butulci, ka yi amfani da wannan damar da Allah ya baka ka wa Allah butulci. Kai co. Shine nan Allah Maɗaukakin sarki yake cewa dukkansu Allah ya hore su zuwa wani lokaci ajalin musamman. Idan lokacin faɗuwar rana ya zo, Rana bata isa ta ki faɗuwa ba. Idan lokacin fitar ta yayi, tana so ba ta so sai ta fito. Wata idan lokacin fitowar shi yayi, sai dai in wani abu ya kauce shi, ya kare shi, ba a gan shi ba, amma yana nan ya fito. A ranar alkiyama idan Allah ya kaddari rana ba za ta fito ba, sai Allah ya kaddari ba za ta fito ba. Kullum yajri ila ajalin musamma. Wa anna Allah bima ta'maluna khabir. Allah mai ba ku labari ne da abin da kuke aikatawa. Don haka duk abin da za ku je ku aikata, Allah ya sani, alimul ghaibi wash shahada ne. Kai zaɓin da kake da shi ɗan adam bai kamata kai amfani da shi wajen me, wajen saba ma Ubangiji ba. Muna jin wannan ko? Kawo nan. Zalika bi anna Allah, ya ce dalili kuma sani saboda shi Allah madaukakin sarki huwal haqqu, shine gaskiya abin gazgatawa. Allah gaskiya ne abin gazgatawa. Kuma cikin sunan Allah alhaqu, na ji ana cewa Abdul Haq. Allah shine gaskiya. Wa anna ma yad'una, abin da suke roƙo suke kira koma bayan Allah, min dunihi, koma bayan Allah, huwal ba min dunihi al-batil, shine bata, shine ƙarya. Kullu ma siwa Allah batilu, duk abin da yake koma bayan Allah ɓatacce ne. Duk wani abu da za a bauta ma koma bayan Allah ɓatacce ne. Duk wata bauta da take ta koma bayan Allah ɓatatta ce. Allah madaukakin sarki ya ce wa anna Allah huwal aliyyul kabir. Allah madaukakin sarki shine al-aliyyu maɗaukaki, al-kabir mai girma, mai girman da ba wanda ya kai shi. Kuma wannan yana cikin sunayen Allah. Kuna ganin yadda ayoyin Alƙur'ani suke ake rufe su da sunayen Allah da siffofin Allah. Kun ga nan an abin nan an aya ta farko an rufe ta khabir, wa Allah bima ta'maluna khabir, sifa ta Allah ta labarta ma mutane abin da suke ciki. Nan kuma ta biyu al-ali, sifa ce ta Allah, suna ne na Allah, al-ali, al-kabir, duka sunaye ne na Ubangiji. Na'am.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Na'am.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce alam tara annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi liyuriyakum min ayatihi inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri faminhum muqtasid wa ma yajhadu bi ayatina illa kullu khattarin kafur. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da kira na bayan shi domin tuntuni su gane irin yadda Allah ya ni'ima gare su ta halitta, yadda Allah ya hore al'amura na more rayuwa gare su. Aya da ta gabata mun ji rana da wata, irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya hore su, ba su isa su saba ma Ubangiji ba. To nan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wata babban ni'ima. Allah ce alam tara annal fulka, shin ba ku ga jirgin ruwa ba, tajri fil bahari, irin yadda take gudana a cikin ruwa, cikin teku ko cikin gulbi, bi ni'matillahi, tare da ni'imar Allah. Ni'imar Allah nan a jirgin ruwa ta ɗobo muku ruwa, ta ɗauko muku abinci da mutane da kowa Da guzurinku. Kuma ka duba irin nauyin da take ɗaukowa, irin ton-ton da jirgin ruwa ke ɗaukowa. Allah mai iko ne da waɗanda suke saba mishi, in Allah ya ga dama ya kifar da ita, ya nutsar da ita. Amma Allah maɗaukakin sarki bai yi ba. Allah ne bai yi ba. Duka ba ku gani ɗin Allah ba, akan ruwa ne take tafiya, amma Allah bai kifar da ita ba. Allah ce li yuriyakum min ayati, don nuna muku daga cikin ayoyin shi. Abinda aka sani, idan abu ya sauka kan abin da bai da nauyi zai nutse, kamar ruwa. Kai yanzu da za ka tsayu ba za ka iya tafiya kan ruwa ba. Sai ga jirgin ruwa wadda take ɗaukar dubbai na mutane ta yi tafiya cikin ruwa ba ta nutse ba. Ba aya ce ta Ubangiji ba? Ba iko ne na Ubangiji ba? Duk wani lissafi na scientist na cewa ai dalilin da yasa haka saboda akwai wani gravity, akwai me, akwai me, to waye kawo wannan gravity? Ba Allah ba? In gravity ne, to me yasa shi ɗan adam wanda bai da abin nan bai samu wannan ba? Yes, Allah yana yin abu da dalili, amma dalilin in Allah ya so kuma sai ya kauda wannan dalili domin ya nuna muku shi ke yi. Jama'a, me yasa wuta take ƙuna? Allah ya bata iko. A karan kanta ita wuta da ta so ta ƙuna da bata yi ba. Wanda sai Allah gwada muna wannan aiki nashi lokacin da aka jefa annabin shi a cikin wuta. Allah da ya tsaye nuna musu iko cewa shi ke yi, shi ke ba da izini. Wannan kawai dai asbab ne da Allah ke sawa. Allah ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Ya ke wuta, ki zamo sanyi sanyi wanda bai cutatarwa, wa salaman da aminci, ala Ibrahim, akan Ibrahim. Wannan haske da kuke gani, idan Allah ya so sai ga hasken sai ya zama kuma bai haska ba, saboda Allah nuna maka shi ke yi. Abubuwan da kuke lissafi yadda ake ruwan sama ya haɗu, in Allah ya so da giragizan da iskan da komai su haɗu, sai Allah kuma ya ƙi saukar da ruwa don ya nuna iskan ta la abin nan ta bice da izan kamar ba a yi ba, don Allah ya nuna maka ba ita ke yi abin nan ba, sababi ne Allah Maɗaukakin sarki ya sa, dalili ne. Yana cikin ayoyi da al'ada ta Ubangiji ya saka komi da wani dalili. Idan ka ga hadari sai ka ɗan mahi ruwa. Wannan sunna ce ta Ubangiji, kuma yana cikin rahama ta Ubangiji. Duk komi yana da alamar shi. Yanzu jama'a, da a ce ruwan sama kawai yana sauka sha, babu hadari, babu tsawa, babu mi, da da yawa an yi hasara da yawa. Amma cikin iko Allah sai wannan hadarin da ake baka kake gani sai ya zama matsayin notice. Don haka in kana cikin daji ko kana inda abin nan ruwa zai yi maka duka, ka yi sauri ka samu mafaka, ga hadari ne yana haɗuwa. In gini za ka yi, kamar irin ginin mada da ya zama yana rushewa, ko irin bulo yanzu, ga hadari ne ya kan kama, kada a buga bulo, kada a yi gini, yana iya narkewa. Kun gane? To waɗannan abubuwa sai suka zama asbab, dalilai ne at the same time jama'a, kuma rahama ce gare mu. Yanzu jama'a, da a ce wasu abubuwa waɗanda suke sa mutum ya ji hasasiya, sensor, da babu su, da mutum zai halaka. Yanzu da a ce idan mutum ya zauna kan garwashi ko kan wani abu mai zafi, Allah bai sa mai sensor na jin zafin ba, da kawai mutum zai zauna ƙila saman wani ƙarfe mai zafin gaske wanda ƙila ke ƙonewa, kawai sai dai a ga mutum ya faɗi ya mutu. Amma cikin ikon Allah, wannan zafin yana taɓa ka sai kai maza ka tashi, sai ya zama ka tsira. Da yanzu sai ya ƙone ka baka sani ba, kawai sai a gani ka rabu biyu.
To wannan ni'ima ce ta Allah. In ka fara jin ciwon kai, wata alama ce ta cewa akwai fa matsala, ko gajiya, akwai gajiya ga jikinka, ko akwai hawan jini, ko akwai me, to tafi ka ɗauki mataki. Inda babu wannan sign na cewa in ka ji kaza ciwon kai kaza kaza ne, in ka ji kaza, da kafin ka ɗauki mataki ka halaka, don baka san ma baka da lafiya ba. Wannan ni'ima ce ta Ubangiji. To don haka Allah yana kawo abubuwa, dalilai da musabbabatuha. To waɗannan duk abubuwa ne na Allah. Ya ce za ka gani jirgi tana tafiya a saman ruwa bi ni'imatillahi, da na ni'ima Allah, li yurikum, li don ya nuna muku, min ayatihi, daga cikin ayoyin shi. Inna fi zalika, a cikin wannan la'ayatin akwai wasu ayoyi, amma ba ga kowa ba, li kulli sabbarin, mai yawan haƙuri, shakurin, mai yawan wa Allah godiya. Kun ga sai aka kawo wannan da sigatu al-mubalagha, sabbar, ba a ce sabir ba. Wato ko cikin masu haƙuri waɗanda suka nace har ta zama jini da tsoka tasu, waɗanda suke haƙuri ga asara'a da addara, waɗancan wanda Allah ya kira alkazimin alkazimin algaiza, ba sabir ba kawai. Mutum zai iya haƙuri ɗaya biyu, amma mutum ya yi haƙuri, isbiru wa sabiru wa rabi'u, sai wanda ya zama asabbar, ba sabir ba kawai. Shakurun, mai yawan godiya ga Allah. Ana son mutum ya zama a koda yaushe abin da Allah ya bashi ya zama yana da godiya, ba wanda ya zama kullum cikin kuka yake ba, kullum ba a jin alhamdulillah ga bakin shi, kullum cikin koke. Don shi ne jama'a, wallahi yana da kyau mutum ya san cewa Allah yana kula da kai. Duk wanda ya zama ɗan kuka, to sai Allah ya ƙara durƙusar da shi saboda bai da godiya. Allah ya gaya mana, fa in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi la shadid. Idan ni muku baiwa kuka gode min, sai in ƙara muku, amma idan kuka butulce, ku sani azaba ta mai raɗaɗi ce, mai tsanani ce. Don haka ba a son butulu. Don shi ne wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma mata, yake cewa ya an leƙar da shi aljanna, ya zo ya ga aljanna, wuta, ya ga mafi yawan mutanenta mata ne. Suka ce, ya Rasulullah, saboda mi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda suna kafirce ma abokin zama, miji kenan. Da mutum ya ɗauki lokaci tsawon shekaru yana kyautata ma mace, ɗan wani abu ya zo tana iya gimtse huska ta murtuƙe, ta ƙi Allah, ta ce abin nan, ta ce bata taɓa ganin amfanin shi ba, bai taɓa tsinana mata komai ba. Kaga me ya kawo wannan? Butulci da rashin gode ma ni'ima. Allah baya son wannan, Allah baya son butulu. Don haka duk wanda ya wa Allah godiya, Allah zai ƙara mashi. Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. In Allah ya maka ni'ima, ka gode mashi. Wannan ni'ima ɗin, godiya da zaka labartawa da zaka yi, ba kullum ba a san samun ka ba, a san rashin ka ba, wannan butulci ne, to ba godiya ce ta Allah ba. To wannan kun ji ɗabi'a ta me? Ta mutane mai yawan haƙuri kuma mai yawan godiya. Wa idza gashiyahum mawjun kazzulali, lokacin da waton taguwa ta ruwa ta zo ta rufe su, aka zo suna cikin ruwa, ba an ce jirgin ruwa shi ke ɗauko abin nan ruwa, abin nan jirgin ruwa yana gudana a cikin ruwa ba. To lokacin da wannan taguwar ruwa, irin ruwa suka kafa kaɗawa, Mun gane ko? Kamar inuwa na abin nan yayi sama, sun ga lalle halaka za su yi, jirgin da suke ciki yana iya kifewa a kowane lokaci, ruwa ba lafiya. Sai kaga da'awullaha, sun dawo suna roƙon Allah, mukhlisina lahu dina, suna tsarkake abin nan addini ga Allah, imaninsu suna tsarkake shi su koma ma Allah. Wannan ita ce ɗabi'a ta ɗan adam. Lokacin da ya shiga tsanani, lokacin zai tuna Allah. Lokacin da yake cikin talauci, lokacin zai tuna Allah. Amma Allah ce falamma najjahum ilal barri, lokacin da Allah ya tsiratar da su, suka tsira suka fita cikin jirgin ruwa ɗin nan, faminhum muqtasidun, daga cikin su sai a samu mai takaitawa bi abin nan zai bi Allah sai da ƙawa. Akwai kuma wanda sai ya fanɗare, sai ya kafirce. Haka ɗabi'a ta ɗan adam take. Duk lokacin da ya shiga damuwa sai ya koma ma Allah, shine masallaci, shine qiyamul laili, shine azumi na nafila, shine sadaka da abin da yake da shi. Amma Allah na jarabta shi da kuɗi, kamar da Allah ce wa nablukum bil khairi wa sharri fitna, sai kaga mutum ya fanɗari. Don shi ne wani jama'a dukiya ba ta dacewa da shi, don shi ne Allah ba shi cikin talauci. Wani fa, don kada ka gani wani talaka ka ce ai shi ya fi dacewa da shi. A'a, ba kowane ne ba talauci wai ana nufin saboda haka Allah ya jarce shi da talauci, amma akwai wanda talauci ya fi dacewa da shi, don shi ne Allah ba shi cikin talauci. Wani kuma kuɗin saboda Allah yana son shi da rahama sai ya ba shi kuɗin, dan da ba a ba shi kuɗin ba da yanzu ya tara hanya, shine dan bandit ko dan fashi. Amma cikin ni'ima ta Allah sai ya ba shi kuɗin. To Allah da ya ce wa ma yajhadu bi ayatina, ba wanda suke musu suke hawan ƙawara ga ayoyinmu, bi ayatina da ayoyinmu, illa kullu khattarin, sai mai yawan musu, kafurin mai yawan kafirci. Duk wanda ka gani yana musu ga ayoyin Allah, to sanni dai ka sani cewa wannan mayaudari ne. Shine khattar, mai yawan musu, mai yaudara. Shi gane ka yawa Allah wayo ko ya yaudari Allah. Lokacin da yake cikin tsanani ya koma ma Allah, da ya samu wadata sai ya zo ya kafirce ma Allah kan shi. Dama Allah ya san cikin ilimin gaibi zai yi haka, amma Allah ya mishi talala ne. Kafurin mai yawan kafirci, mai yawan butulcewa. Allah ya tsare mu da wannan ɗabi'a. Na'am.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya gaya mana ɗabi'u daga cikin ɗabi'un mutane, sai Allah ya yi kuwa gaba ɗaya. Yau ba ya ayyuhal ladzina amanu ba, ko ya ayyuhal ladzina kafaru, a'a, ko ya ayyuhar rasulu, a'a, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Allah madaukakin sarki ya ce ya ku mutane, ya ku mutane, nan kowa na duniya tun lokacin Annabi Adamu har zuwa tashi alƙiyama, ya ku mutane, ga kira zuwa ga Ubangijinku, ga yekuwa, ga magana wadda babu tantama. Ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Fa inna khairaz zadi taqwa, ko haƙiƙa mafificin sakam abin nan guzuri shine jin tsoron Allah. Duk abin da ka yi guzuri da shi zuwa gobe lahira, Duk abin da ka yi guzuri da shi zuwa gobe lahira baka je wajen Allah ba, in dai ba tsoron Allah ba ne, to ka sani aikin banza ne. Ka san me? Ka san aikin banza ne. Shine Allah ya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Ubangijinku shine Allah, ba gumakan da ku kuka sassaƙa su da kansu ko ba. Sannan wakhshaw, ku ji tsoron yawman, wani irin yini. Allahu akbar. Jama'a, ku ji wannan yini, ku ji ɗaya daga cikin siffofin wannan yini wanda Allah Maɗaukakin sarki yake kira jama'a su ji tsoron zuwan shi, saboda yini ne wanda babu irin shi a duniya, yini ne wanda baya sake maimaituwa, yini ne na ranar da na sani, yini ne na ranar tonon asiri, yini ne na tashin hankali, yini ne na sakamako. Allah ya ce yauman, sai aka kawo shi annakira domin ka gano girman wannan yini. Ba a ce wata ƙul yauma ba, ai an san yinin, amma an kai tankirin shi ne li ta'zimi sha'ani, saboda girmama sha'anin wannan yini din. Allah ce wattaqu wakhshaw yawman, ku ji tsoron yinin da ga sifofin shi, la yajzi walidun an waladihi, mahaifi baya iya sakan kama ɗan shi da wani abu, baya iya tsinana mashi da komai da ka sani. Shi faɗa yana iyawa, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, shi ma ɗa baya iya tsinana ma mahaifin shi da komai, ko mahaifiyar shi wanda ya haife shi baya iyawa. Kowa ta kan shi yake yi, nafsi nafsi ake yi wannan ranar. Fa iza ja'at as-sakha yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Allahu akbar. Idan wannan yinin ya zo, aka yi wannan bushi, aka yi wannan hargowa, ranar da ɗan uwa zai gudu da ɗan uwan shi, wa ummihi wa abihi, mutum ya gudu daga uwar shi da baban shi, wa sahibatihi, da matar shi, wa banihi, da ƴaƴan shi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kowa ta kan shi yake yi, al'amarin shi ya dame shi, nafsi nafsi. An ce ɗa zai ga uba zai gani ɗan shi ya ce baba dun Allah, uba zai ga ɗan shi ya ce ya kai ɗana, ka san fa a duniya irin wahala da ne maka, ni auro mahaifiyarka, ni yi ta haƙuri da ita, ni abin nan aka ɗauki cikinka, ni yi ta wahala, ni yi ta wahala aka haife ka, ni saka makaranta, ni yi ya duk zazzana mashi, ya gama wannan fadanci da ya ƙoƙarin ya convincing ɗin ɗan shi. Shi ma ɗa wajen ba uban an ce wallahi lalle na san babu kayan min harkar girma, kayan min mutunci, da ina ciki baka ce a zubar da cikin ba, amma hakoni ka tuna baba na yi biyayya, na yi kaza, na yi kaza, don Allah ina neman ka taimaka min ko da lada ƙwayar zarra ce, ya ubangi, ya mahaifina, ina neman taimako gare ka. Aka ce uba da ɗa kowa kowa ya san ba muka ba mai iya ba wani abu, kowa ɗa ya wuce, uba ya wuce. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu. To wannan shine yawma la yajzi walidin an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka jama'a, wannan yini na tashin hankali mu yi mashi guzuri, mu yi mashi tattali, yana nan tafe ba. Yini ne wanda babu makawa gare shi. Jama'a, ka duba tun cikin Alƙur'ani irin yadda Allah ke siffanta muna wannan yini. As-sa'a, an kira wannan yini da as-sa'a. Alƙari'a, an kira shi da alƙari'a. Yawmut taghabun, yawmut tubula sara'ir. Yanzu kai kana son wannan yini da Allah da kanshi ya ce yini ne babba babba, Kana son a zo wannan yini a ce an kama ka da laifi? An fa gaya maka, don haka idan ka yi kenan ganganci ka yi. Allah ba mu guzurin isko shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Wanda aka haifa shine ɗa bai iya tsina nama, bai iya sakan kama mahaifin shi da komai. Inna wa'adallahi haqqun. Wallahi alƙawarin Allah gaskiya ne. Lalle wannan yinin, appointed time da Allah ya kaddara zai zo, babu makawa, lalle zai zo. To tunda ka san alƙawarin Allah gaskiya ne, fala taghurrannakumul hayatud dunya. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Kaga kana da kuɗi, kaga kana da dukiya, kaga kana da mulki, kaga kana da matsayi, to kada ya ruɗe ka. Duk rayuwar da aka yi jama'a, ka duba kujeran nan da kake bisa, kafin ka hau wannan kujera mutum nawa ya zo yanzu ba shi nan, kai ne kake samanta. In kuɗi kake ji, mutum nawa ne yake da dukiya wanda ya fi ka ya wuce, yau babu shi, babu samata shi. In asali kake ta tunƙaro da shi, tunƙaho da shi, mutum nawa mai asali yau babu shi. Don haka fala taghurrannakumul hayatud dunya, rayuwar duniya ko kusa kada ka bari ta ruɗe ka ɗan adam, ta kautar da kai ga wannan tafiya wanda babu makawa gare ta, ita ce ranar alkiyama. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada ruɗe-ruɗen duniya su ruɗar da ku ku bar Allah. Duk yadda aka yi, kada ka bar bautar Allah, kada ka bar sha'airillah, kada ka bar sallah cikin lokacinta, kada ka bar azumi. Duk wannan abubuwan da ake gani ruɗe-ruɗen duniya ne, kuma za su zo kamar ƙawalweniya ne, za su zo za su wuce. Don haka kai ya kai ɗan adam, Ubangiji ne ya yi wannan kira, Ubangiji ne ya yi wannan yekuwa, wanda alimul gaibi wa shahada, wanda shine inna rabbaka labil mirsad, shine ke gaya maka abin da zai zo ya faru. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Bayan wannan aya ta ƙarshe a cikin wannan sura mai albarka, sura da ta zo karantar da mu, sai ta rufe da wasu abubuwa waɗanda za ka ƙara sanin girman Allah da ikon Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mai:
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Allahu akbar. Allahu akbar. Jama'a, wannan aya ita ce malamai suke kira da mafatihul gaibi, mabuɗayyan gaibi. Abubuwa guda shida ne da aka ambata a cikin wannan sura waɗanda ba wanda ya san su sai Allah. Gaibi, gaibi. Me ake ce ma gaibi? Shine abin da ya faku wanda ba wanda ya san shi sai Allah. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna Allaha indahu ilmus sa'a wa yunazzilul gaitha wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Allahu akbar. Jama'a, Allah ce inna Allaha, sani Allah, indahu ilmus sa'a, shi kaɗai yake da ilimin alƙiyama. An kira ta sa'a saboda a sa'a lokaci guda ne za a yi wannan. Allah shi ya san girman wannan lokacin da lokacin da za a yi, don shi ne aka kira ta sa'a. Dama sa'a ana cewa burhatun minaz zaman, wani lokaci ne da aka keɓance na lokaci, ba wai irin wannan sa'a tamu ba ta 60 minutes. Yana yiwa tafi haka, yana yiwa ta tafi haka da kaɗan ko da yawa ko kuma bata kai ba, Allah ya sani. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa a ranar Juma'a akwai wata sa'a la yuwafiquha rajul, Duk wanda ya samu dacewa da wannan sa'a ya roƙi Allah, Allah zai karɓi addu'a shi. Lokacin ijabatu du'a ne. Don haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce Allah shi yake da ilimin tashin alƙiyama. Yaushe ne za ta tashi, abubuwan da za su faru haƙiƙani da yadda za a yi su, Allah ne kawai ya bar mai kanshi sani. Don shi ne da Sayyidina Jibril alaihi salam ya zo yana tambayan manzo sallallahu alaihi wasallam masa yaushe ne tashi alƙiyama, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mai mashi mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda aka tambaya bai fi wanda yayi tambaya sani ba. Ma'ana da ni da ka tambaya da kai da ka tambaye ni da duka ilimin mu ɗaya, Allah ya bar ma kanshi sanin yaushe ne tashin alƙiyama. Ba wanda ya san tashin alƙiyama. Duka lisafen mutanen zamani da mai da mai, ka taɓa ganin ko da wasa sun taɓa kuskuren cewa ga lokacin tashin alƙiyama? Wane mutum? Wane mutum na jama'a? Don haka inna Allah indahu ilmu sa'a, ilimin alƙiyama na Allah ne. Wa yunazzilul gaisa, sannan Allah Maɗaukakin sarki shi ke saukar da algais, ruwan sama. Ba wanda yake da ilimin sanin ruwan sama yadda zai haɗu, yadda zai sauka, in ya haɗu ɗin nan ga yawan shi, ga albarkar shi, yana zai yi ɓanna ko ba zai yi ɓanna ba, wannan Allah shi ban kan shi sani. Abinda kake jin geographers na faɗa, ko su sun sani, Allah ne ba su ilimi saboda wata hikima tashi, ko su sun sani cewa wannan ilimin ba lalle ba ne, don shi ne suke cewa hasashe, ana hasashen za a samu ruwan sama, saboda ana iya yiwuwa wannan abin ya zo kuma bai faru ba. Ana iya zuwa ya zo bai faru ba. Wa yunazzilul gaisa, Allah shi ke saukar da ruwan sama. Wa ma za abin nan, sannan Allah ce wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi kaɗai ya bar ma kanshi sanin abin da yake cikin mahaifa, mahaifan mace, shaqiyyun am sa'idun, zakarun am unsa, shin namiji ne ko mace? Wani zai ce ai ana awo ana abin nan, a zo a ce ai namiji ne, to mun ji, ko mace ne mun ji. To nan dan shi ne Allah ce wa ya'lamu ma abin da yake. Don haka ka gane ba wai jinsi ne kawai na ake nufi ba. Yes, ma'anar tana iya ɗauka da jinsi da sanin wanda yake ciki, shin matsiyaci ne, talaka ne, mai kuɗi ne, sannan in ya fito duniya yaushe zai mutu, zai yi shekara 40 ko 50 ko 60 ko 70 ko 80 ko 100, ba wanda ya sani. Hatsarin mota zai yi ya mutu, rashin lafiya zai mutu, da wace irin rashin lafiya zai mutu, cikin bacci zai mutu, Allah kawai ya bar mai abin shine wa ya'lamu ma fil arham. In ma haihuwar ce yaushe ne, a wace daƙiƙa ce, za su ba ku time, sai daga lokaci zuwa lokaci kaza ana ganin za ta iya haihuwa. Kuma ta sai a zo ɗin su auna ɗin a ce namiji ne, sai Allah ɓoye musu kuma ya zama mace, ko mace ce sai ya zama namiji. Ko ga lokacin da suka ce abin nan sai a tsallake har lokacin haihuwa, ga EDD ɗinta sai a wuce. Dan Allah nuna maka ikon shi, ya ba mutane ilimi, amma Allah ya nuna ma mutane cewa wannan fa shi ke yi, ba su ba. Don haka wannan ilimi ne kawai na Allah. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada, ba ran da ta san gobe ga abin da za ta yanzu ba dai mun ga yau ba, ba wanda ya san gobe abin da zai zo ya faru, ba wanda ya san abin da zai zo ya faru. Shin gobe za ka je makaranta? Allah ya sani. Za ka je kasuwa? Allah ne ya sani. Da ina da ina ne za ka je?
Allah ne ya sani. Ko ka ce za ka je gobe, idan Allah bai cika ta maka ba, sai Allah ya kawo wani abu ya hana maka, kuma Allah ya karɓi rayuwarka gaba ɗaya. Allah ne kawai ya sani. To kai ɗan adam, wannan duk ilimi ne na Allah. Komi ilimin zamani, ba wanda ya san wannan. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wadda ran da ta san inda za ta mutu. Jama'a, ko ka taɓa jin wani wanda ya ce ya san garin da zai mutu? Ina, ba wanda ya san inda zai mutu. Aka ce wata rana mala'ikan mutuwa ya zo wajen Annabi Suleiman, sai ya ga wani mutum. Da ya ga wannan mutum, sai shi mala'ikan mutuwa yake tambaya Annabi Suleiman, mamaki yake ga Allah, shi inda ya san wannan mutumin za a karɓi rayuwar shi can wani wuri ne, kamar ka ce ƙasar Indiya, amma yanzu gashi ya same shi a majalisar Annabi Suleiman. Shi mala'ika mutuwa yana nan yana duba lokaci, lokacin shi yayi kawai karɓi ran shi. To shi kuma wannan wanda za a karɓi ran shi ɗin, aka ce sai ya gani mala'ikan mutuwa yana kallon shi, amma bai san ko waye ba, dan bai hito da siffar shi ba. Amma duk da haka ya tsargu, ya ga bai son ganin abin nan, sai ya roƙi Annabi Suleiman, saboda Annabi Suleiman Allah ya ba shi ikon iska da ya hore mashi abubuwa da dama. Ya roƙi Annabi Suleiman da Allah ya ɗauke, ya sa iska ta ɗauke shi ta kai shi can ƙasar Indiya, don bai son ganin mala'ikan mutuwa ɗin nan. Shi bai san ko waye ba. Annabi Suleiman ko ya ce iska ta ɗauke shi ta kai shi can. Lokaci na bugawa sai mala'ikan mutuwa ya sauka can inda aka gaya mashi can zai karɓi ran wannan mutumin. Yana jira sai ya ga mutumin. Wannan to show you that cewa wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wata rai da ta san ina ne za ta mutu. Allah kawai ne ya sani. Sai mutum wanda ƙila jigila yake da mota, ba inda bai zagaya a ƙasa ba, a ƙasan nan, ya je Yola, ya je Gombe, ya je Jos, ya kai ko ina da ka sani ya zagaya. Da Allah ya ƙaddara cewa ba cikin motar nan zai mutu ba, ba ta hanyar wani sana'a zai mutu, sai ya zo ya mutu a kan gadon shi. Wanda shi kuma tsoron mota ma Allah ya sa mashi, bai ma shiga mota. Kusa akwai wanda bai shiga mota, akwai wanda bai shiga jirgi, akwai wanda Allah ya bashi dukiya amma bai hawan jirgi ya je Saudiya don wai mutuwa ya ka tsoro. La ilaha illallah. Sai a kaddaro kuma sai jirgin ya zo ya zama sanadin mutuwar shi. An ce akwai wani mutum tsoron mota yake, bai shiga ma mota. Da Allah ya kaddara mota ce ajalin shi, yana tsugunne cikin gona yana noma, tayan mota ta fita daga mota, kun san tayan mota na fita ko, ta same shi duke yana noma, ta buge shi ya faɗi ya mutu. Wannan shi ke nuna maka ba mai iya kauce ma abin da Allah ya rubuta, abin da Allah ya kaddara. Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa za ta riske ku, ko da kuna cikin benaye waɗanda suka yi tsawo, suka ne kuna cikin skyscrapers, irin manya-manyan benayen nan. In shugaban ƙasa kake, ga masu gadi, ga security, ga kowa, sai Allah ya ƙaddaro da masu gadin nan, security, mala'ika ya zo duk ya wuce su, ya zara ranka ya fito. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, ba ran da ta san ina ne ƙasar da za ta mutu. Inna Allah alimun khabir, Allah masani ne mai yawan sani, khabir mai baku labari abin da kuke ciki. Don haka jama'a, duk abin wanda ka ji Allah ya faɗa din, ba wanda ya san su. Ana iya gaya maka gaibi relatively, wani ɗan abu, ko Allah ya sa ka iya hangen nesa, amma baka san tentatively ka san abu zai faru ba. Irin firasa ta mu'min, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ittaqu firasatil mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah.
Ku kiyayi hangen nesa mumini, saboda yana gani da yana tsinkaye linkaye da hasken Allah, sai Allah ya sanya mu mutum wani haske. Mumini ne, Allah yana son shi, sai Allah ya sa duk wani hasashe da ya sai ya zama gaskiya, amma ba hadan ya san gaibu ba. Wannan kuma wasu bayan Allah ne wanda Allah yake wa wannan kyauta. Amma gaibu kan ko ka ce waliyi ko me, wala ba wani waliyi da ya san gaibu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kan shi ma bai san gaibu ba. Ni Allah ce ka gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ko ni ban san gaibu ba. Walau kuntu a'lamul gaiba lastakthartu min alkhairi, da na san gaibu da na yawaita da alkhairi dan lokaci idan mutuwa ta zo. Ba wanda ya san gaibu, la ya'lamul gaiba illa Allah. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Ga su Allah ya faɗa nan. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Don haka jama'a mu bat ɗaukar daraja abin nan muƙami na Ubangiji mu ba wasu, a'a. Allah ɗaya ne ya san gaibi, Allah ɗaya ne ya sa abin da zai faruwa gobe, Allah ɗaya ne ya sa abin da yake cikin cikin ƴa mace, Allah ɗaya ne ya san abin nan yaushe ruwa zai sauka da inda zai sauka da a yawan shi da albarkar shi. Allah ɗaya ne ya san wannan. Ba wanda ya san abin nan. In ka ɗauki wannan ka ba wani Allah, ka ɗauki siffa ta Ubangiji, ka yi shirka, ka ba wani. Wannan shine amfanin karatu. Kasancewa babu wanda yake da wata siffa ta Ubangiji sai shi Allah nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa wani ɗa da ɗiya mace ta haifa ba wanda kai daraja annabi ko kusa gare shi, amma shi ma Allah ya ce ka ce musu baka san gaibu ba. To in annabi Allah ya ce ya gaya mu mutane, to ina ga wani wanda daraja ta annabi bai ko kusa ga daraja annabi ba. Ai ba annabin kawai ake abin nan, in aka ce annabi shi faɗa, ku ake faɗa, ake nuna cewa ku faɗa ku gane fa. In annabi ne Allah ya gaya ma haka, ina ga wanda bai kai ma ga ko samatar daraja annabi bai kai ba. Allah ya samu dace, Allah ya ganar da mu. To don haka inna Allah alimun khabir, Allah shine mai yawan sani, khabir mai ba ku labari da abin da kuke. To nan za mu dakata, kuma wannan shine ƙarshen wannan sura ta suratul Luqman. Sai Allah ya ja kwanan mu da iko, insha Allah gobe za mu shiga suratul Sajada. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladar shi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai.